Kaga dan azumi, ni fa wannan abun ya ishe ni haka. Kullum abu ɗaya, ba za ka samu ka neman mana mafita ba. Kullum muna zaune sai dai kullum muna nan gurin. Ha ba ni wannan rayuwa ba za ta yi haka ba, ya kamata ka neman mana mafita.
Wai dan Allah dan Annabi har yanzu baki fahimci ba wanda ke rufa wani asiri sai Allah ba ne?
Na san da haka, amma ka san dai zan ba zai yi ba a ce kullum muna abu ɗaya. Magana aure tuntuni ake so a zo a yi ta, amma ka ƙi ka mai da hankali. Kullum sai dai ka jawo ni ka kawo ni nan gidan, haka ake yi.
Haba dai. Wai dan Allah yanzu bacci kike ga ina yi ko akwai kike ganin ne? Duk motsin da nake ba ki gani ne?
To amma dai ka san Allah ya ce tashi in taimake ka, inda ka motsa ka yi yunƙurin yi da Allah ya baka dama, amma kullum kana zaune sai dai ka jawo ni ka kawo ni nan gidan. Ni fa na gaji gaskiya da wannan rayuwa. Kawai in zaka aure ni ka aure ni, in ba zaka aure ni ba kuma shi ke.
Allah ki wannan.
Ni na gaji da doguwar magana, mutum kawai amma gaskiya ne.
Dama da kuke cewa sassauta.
Subhanallah. Malam, me ya faru? Lafiya?
Yanzu yaron nan da na gaya miki na ce kar ki sake zuwa ƙofar gidan nan. Ashe duk zame-zamen da kuke yi, kuke cewa ɗin sassautawa, kuna yi ne akan wannan yaron. Yaron da ya zo na sa shi a gaba na ce masa idan har gaskiya ne yana son Aliya, to ya turo min iyayensa mu yi magana da su, sai in ba shi ita aure. Na yanka masa lokaci, har lokacin da na yanka masa ya ƙare ban ga iyayensa ba, sai kuma daga baya sai i biyo ta bayan gida, sai ya dinga zuwa wajen Aliya, sannan ki kuma ki ɗaure masa gindi ki rinka ba ta dama tana zuwa tana yin zance da shi a ƙofar gida.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah dan Allah.
Ban sani ba mansu, ko kina da wani amfani da kike amfanuwa da wannan yaron ne isa kika ba shi dama yake zuwa ƙofar gidan nan?
Malam, babu wani amfani da yaron nan yake mun illa Aliya tana son sa.
Kira mun Aliya ta zo ne ta gaya mun kuma daga bakinta shi ta zaɓa ba ni.
Matafiya, matafiya, matafiya ne, matafiya ne.
Ki Aliya,
Na'am.
shin wannan yaron da yake zuwa wajenki ban gaya miki cewa ki fidda shi daga zuciyarki ba, ki fatattaki soyayyarsa daga cikin zuciyarki? Ina cewa ban gaya miki haka ba?
Ka faɗa.
To me isa kika yi aiki da abin da na gaya miki, ko irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da kike min bayan ni ne ubanki ne na haife ki?
Ba haka ba ne baba, ba ni da kamar ka. Amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciya.
Ba za ki iya cire shi daga cikin zuciyarki ba?
Malam, dan Allah dan Annabi wannan abu dan Allah ka yi haƙuri ka bar shi. Ka bar wannan magana dan Allah malam.
Abin da na fahimta, Aliya soyayya da take yi wa wancan yaron shi ne ba ta ke ta shiga ta shiga.
Malam, ya za a yi ‘yarka ta so wani fiye da kai? Ai ba zai yiwu ba.
To da Allah tsaki. Ni ina da tsari. Tsarin ma kuma irin na addinin musulunci. Inda shari'a addinin musulunci ta ce ni ba zan tsallaka daga wannan ba. Irin wannan jetarangun da ake a ƙofar gidan mutane tare da 'ya'yayensu ba tsari, to ni ba za a gan shi a ƙofar gidana ba. Abinda shari'a ta ce, duk mutumin da yake son yarinya zai aura, to je ya tuntuɓi iyayenta, iyayenta su san da magana, a ba shi dama ya zo wajenta su yi hira da ita. Amma irin wannan abin da ake kai tsaye a Ƙofar gidan mutane wanda yake janyo da kowane irin bala'i a rayuwa, ni ba za a yi shi a ƙofar gidana ba, kina ji ko? Kar kuma da ka yau wannan yaron ya zo ƙofar gida, kowaye ma ki bar ta ta fita sai ina yi izini.
Shikenan malam, insha Allah ba za a yi haka.
Matafiya, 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 matafiya ne.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Matafiya ne.
Allah bai baka da alhamdulillah. Allah kafin ku zo ba a kula da wani ya shiga ya yi salama da ni ba.
A'a, ai ba wani ne ya sallama ba baba. Mu ne muka zo muke tambaya, da akwai wata magana da za mu yi.
Baba, ba wani abu ne dama, a ɗan azumi muke nema, sirikinka da yaron malam naka.
So dan malam dai ɗana ne. Wannan akwai hurumin da za a iya zuwa neman ɗan malam gidana. Amma ɗan azumi ba hurumi na ba ne. Duk lokacin da aka ce za a nemi ɗan azumi, to cancanta yi a je gidansu. Sai a neme shi a can domin shi ba hurumi.
Dala kar ka damu baba, saboda an gaya mana cewa shi ɗan azumi ina nan gidan naka tsawon awa 24. In baya tare da ƴarka, ina tare da ɗanka.
Haka ne. To amma ai gidansu ya kamata a je a neme shi tunda nan ba gidansu ba ne ko?
To shikenan baba, amma abin da muke so da kai, in dai ba a kawo mana shi ba, za mu zo mu iya gayyata ka.
Matafiya, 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 matafiya ne.
To shi kenan ɗana.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya ne.
Me yake faruwa?
Ba bani da lafiya.
Matafiya ne.
A to dama ina kika ga lafiya, abinci ba wannan kin kasa ki saka a cikin bakin ki. Ciki ba komai sai ruwa. Aliya, ki gaya min gaskiya. Kar ki rufe ni da komai. Waye miki ciki?
Salamu alaikum.
Yawwa. Ya aikin naku?
Baba, ai ba aiki na je ba, ina tare da abokanai na ne.
To idan ba ku yi aiki ba, mu sun jawo mana aiki a cikin gida.
Baba, lafiya, wani abu ne fa?
Kafin in gaya maka abin da ya faru. Ina ɗan azumi yake?
Dan azumi ɗazu muna tare da shi, yanzu muka rabu.
To ka je duk inda ɗan azumi yake, ka kirawo mun shi yanzun nan. Kar ka yadda ka ji ko ina in ba neman sa ba. Ka ce masa yanzun nan maza ina son. Motar za ku.
Matafiya, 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 matafiya,
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ƙawata ta kaina.
matafiya ne.
Me ya faru? Ni na ganki lafiya kuwa? Na ganki wata iriya. Kin yi fari amma na cuta. Kin yi kauri amma kuma na kumburi. Anya kuwa Aliya lafiya?
Kin ga yanzu ya za a mu samu ɗan azumi, saboda duk shi zai fitar da mu daga cikin wannan ruɗanin da muke ciki.
Ai wannan shi ya fi komai sauƙi, muna zagawa bayan layi za mu gaishe.
Dan Allah ƙawata, ki taimaka min ki raka ni gurin shi saboda ciki ne fa da ni.
Ciki? Haba, ni ina ganin ki na san akwai wani abu wallahi a tare da ki. To tashi tashi mu je mu je.
Matafiya ne.
Su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa.
To ni wannan yarinya ina ta shiga? Haka kurin ina zama zama na lafiya ku zo ta shafa masa lalatsiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam sanda.
Yau sanu. Mun siya na ga kin sa mayafi a jikinki. Ko da akwai wata unguwa da za a je ne ban sani ba.
Wallahi malam ne alwala ne zan yi lafila.
To mace ni na ga mace a cikin gidanta ta ɗauki mayafi ta sa, ai sai a zaton ko akwai wata unguwa da za ta je. Sallah ta tashi. Man su aku ina Aliya. Kira min ita, ina da wata magana da nake so zan gaya mata.
Wallahi malam ban san inda ta tafi ba wallahi. Wallahi duk na duba ta cikin gidan nan wallahi ba ta nan.
Ke? Kar ki gaya min zancen banza mana. Wallahi idan za ki yi rantsuwa su dubu ba zan yadda da ke ba. Domin na riga na san cewa kina da ra'ayin ƴarki ta so wannan yaron. Wato saboda na ce a ƙofar gidana ban yadda izo yi magana ba, ban yadda izo ƙofar gidana ba, kuma ban ba ki dama a ce ki bar yanyin nan ta fita ba, shine sai kuka shiryo dabara da shi ya zo ya ɗauke ta ya fita da ita.
Wallahi malam ina ban ɗaki sai fitowa ne na ga ban ganta ba, duk na dalle ko ina ban san inda ta tafi ba.
To billahi lazi la ilaha illa huwa kin jikin noman iyata. Idan ɗakin uwarsa ya shiga da ita, to sai kin shiga ɗakin uwarsa kin zo min da iyata. Ba zan yarda da ke ba duk rantsuwar da zaki. Ki je ki fita kawai, abin da nake buƙata ki kawo min iyata cikin wannan gidan. Zo ki fita.
To ina zan je?
Zo ki bar shi. Fita ki je ki nemo min iyata.
Gaskiya fa ni dan azumi na fara gajiya. Kaga yanzu mahaifina ya hana ka zuwa ƙofar gidanmu, kuma sannan an hana ni fita a gida. Sai fa na saci hanya nake zuwa gurinka. Gaskiya ni na gaji da wannan yawon da muke.
Haba baby, haba baby. Wai baki san irin system ɗin da nake bane? Wallahi tallahi ko tsarin da na hau yanzu sai ki ji faf an riga an gama.
Ka gani na gaji da wannan ƙarairayin naka, kullum ka ce min tsari tsari, kuma har yanzu na kasa ganin tsarin.
To wallahi dan malam ma san irin system ɗin da nake yanzu. Ke ba ku magana da shi ne?
To ni ina ruwa da dan malam, tsakaninka daban da shi, tsakanina da shi daban. Dan uwana ne, zan je in tambaye shi ne in ce menene abin da kake shiryawa?
Ba baby, ki daina irin haka da Allah ya bani.
Ni da gaskiya wallahi na gaji.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Hajiya kin gane ni kuwa?
Gaskiya ban gane ku ba.
Mai gidanki. Na biyu kuma ke mace ce akan maganar cikin yaran. Har yanzu Hajiya ba ku wata magana kwakwara guda ɗaya ba akan yaran.
To yanzu yan labai ni da nake cikin gida ni ai mace ce saboda Allah me zan yi?
To gashi yanzu kin fito. Za ki mana magana kwakwara akan yaran ne ko kuma sai mun tafi da ke?
To da mun ana yin haka ne yan labai ni da ban ji ba ban gani ba ni me na a ciki za a ce za a kama ni.
To ka gani in mun fara akan ki, in kin ga ba wanda ya karɓe ki, ba wanda ya zo belin ki, ka gani.
Wallahi zancen da nake maka yanzu malam shi ya hana ta yi ma ba zan zauna a gidan shi ba sai na fita na je na nemo su da inda suke. To yanzu ni ina zan je, ina zan saka kaina, ina zan je in nemo su tsakani da Allah.
Shikenan za mu baki dama. Za mu gani. In an dace in ba a dace ba za ki gani za mu sake.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ya haka dan azumi wasa tare ci banban. Ka san wannan harka ta ce fa ka shiga.
Wallahi ba gane ko ba ne? Wata zan aura ne ba.
Ka gani fa dan malam na zo nema.
Kina magana dan malam, dan malam yana can soro yana karatu yana bita.
Wai kai bala ya kake haka ne? Bari a duba mana.
Kaga dan azumi ni fa na san komai, babu abin da ban sani ba, abin da zaka layance mun.
Ka ga mutum munafiki daga zuwa neman yayana kawai zaka fassara ni da wata magana, wani yanzu ya za a ga dan malam ɗin.
To ai ina ga zai dawo zuwa mu je kawai za mu.
Ni ko?
A'a tsaya. A'a, sai na fa gama. Kiran mu ake mu zo mu dangwala arziki. Kaya ya zo irin wannan, wa yake wasa da shi? Ba abin da ban sani ba.
Bala, ya kake wannan tsarin wannan mata da zaka?
Haka ne, kaga ka fito ofalle ofalle, ka fito a mutum kawai ka gaya ni ba abin da ban sani ba.
Matafiya ne.
Yawwa baby na, yanzu ya za a yi? Gaskiya ni fa zan so a ce na ɗan samu wurin da za mu zauna, wurin ɗan shaƙatawa haka, ga lemo muna ɗan sha muna ɗan tattaunawa. Kyanta ma a ce wurin har da irin ɗan duhun nan yadda idan mutum ya ji bacci zai kwanta.
Ai ke gaba ɗaya kin yi kiɗan ki, kin yi rawar ki, kin yi zancen ki gaba ɗaya. Kin yi maganar kuɗi, kin yi maganar hutawa, kin yi maganar duhu. Amma ke yanzu akwai kuɗin a jakarki kike ta wannan magana. Kin san fa ni ba na son harkar wayo ko harkar karanta. Tun da ke kina da kuɗin, kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a bararraje.
A'a, ni fa baby ban ce maka ina da kuɗi.
Amma ba ki da kuɗi kike ta maganar kuɗi a yanzu haka? Ai ya kamata kawai a ce ki fito ai abubuwan da ya kamata, ko ba haka ba, baby baby?
A'a, ni fa baby kaga.
Eh.
Soyayyan nan ba zafafawa a ciki, ai abin da ya sawwaka ai amfani da shi. In na ga zan iya to shi ke.
Ai yanzu abin da zaki iya din shi zaki kawai ki fito ki kunta jaka a je a karɓo abubuwan da ya kamata, mu je inda ya kamata a je a ci soyayya har a cinye juna.
Baby, bara in je, ina zuwa.
To shikenan, ba damuwa, ina jiran ki fa.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Kai ya za ku fita ku bar shi?
Hajiya, tun da ya riga ba komai, amma tun da ke ga ki, to muna tare da ki.
To ya za a ce ni mai laifi na fi sibilillahi?
Na ji, amma ki yi haƙuri dai, muna tare da ki.
Ya za a yi ta yawo da ni in je police station ɗin nan, akwai ni nan a cikin da can, haba dan Allah dan Annabi. Yanzu yaron nan gashi kun gan shi kun bar shi ya gudu.
Ba komai Hajiya, kaddarar ki ce, mu je kawai haka.
Tsakani da Allah. To ni yanzu na dinga zama da ku kenan, ba ni da aiki sai ganin bakaken wanduna. Wallahi
Kaga wani can yana gudu, anya ba ni yake nema ba, dan ɗazu mahaifiyarsa ta ga ina gudu.
A wancan ai abokina ne.
Abokina, ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Dan malam, ya mutanen gida, ya su Umma?
Lafiya lau ƙanwata, kwana biyu dai baki je gidan ba, shi sa kike tambaya ta lafiya ko?
Wallahi ka gaida Umma dan Allah, in ka kuma insha Allah kuma zan shigo idan ta zo.
Ba damuwa abokina, ni fa ɗan azumi nake nema.
To dan azumi, wallahi akwai wani shirye-shiryen wata tafiya da nake so yanzu haka za mu, kuma muka tafiyan nan za mu daɗe, kuma tare da dan azumin nan za mu yi wannan tafiyar.
Da ɗan azumin?
Da dan azumin.
To ai ni yanzu in ban ga ɗan azumin ban isa ma in koma gida ba.
To in dai haka ne, ni yanzu haka na san inda dan azumi yake.
Anya ko ba shine na ji ana faɗi ya makawata wannan cikin ba?
Tabbas shi muke zargi.
Matafiya ne.
Je ka raka ni.
Mu je nuna muku.
Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Yau wato Allah yanzu abin da za a yi. Ku jira ni in shiga cikin gida. Saboda ina kyautata zaton ɗan Ladi da shi da ɗan Malam suna cikin gidan nan. Dan kaga za su iya zuwa tunda sun tabbatar da cewa bana cikin gida.
Eh fa, haka ne fa.
Yau wato saboda haka ku jira ni yanzu in shiga in
Da Allah in dai suna nan. Kana ji ko? In dai Allah ya taimake mu aka samu kuɗi ne, kakkai masa riƙon sako-sako. Yawwa.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai, matan na fa ta raina mana hankali ba. Ni ma kuma sai yanzu ne dan yi tunani. Ita ma fa guduwa ta. Kamar da wancan din ya tsere, ita ma ta gudu. To ba komai, ke raina yawo, zabo na yawo, za mu haɗu. Zo mu tafi.
Matafiya ne.
Malam, anya rayuwa ta yiwu a haka? A ce kullum kana cikin gida, ba inda kake fita kake zuwa, karatu da kake zuwa kake dan koya yara shi ma ya gagara, masallaci da kake zuwa ka ja sallah shi ma duk ya gagara malam, sai dai kai ta zama kullum a cikin gida.
To ai ina so Wannan wata kaddara ce da Allah Ubangiji ya jarrabe ni da ita, ya jarrabe ki da ita. Saboda haka babu yadda na iya. Idan mutanen nan duk takidin da suka yi akan yaran nan, to in ba kuma su kama yaran nan ba, ni na je musu ko kuma suka gani suka tafi da ni. To fa duk girman da suke bani a waje a banza zai tafi. Idan suka shigar da ni za su kai ni cikin sel, kuma in na shiga cikin sel ɗin nan, kin ga sallar da nake bayarwa a masallaci ba za ta samu ba kamar inda ba ta samuwa yanzu a cikin gida. Kuma sannan karatun da nake bayarwa ba zai samu ba kamar yadda ba na samun damar bayar da shi a yanzu. To abin ciwo na tashin hankali shi ne inda wajen yake a wulakance, a wani abu ne mai sauƙi, wani abu ne mai sauƙi a cikin sel ɗin nan in samo cutar da za ta zama ita ce a gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ba za mu ga haka ba.
To saboda to in Allah ya yarda, amma to ni ina ganin kamar zai kuma zama maslaha zama na a cikin gida. Amma yadda duk za a yi mu sake dagewa addu'a ni da ke kan Allah Ubangiji ya fidda mu daga wannan musiba da waɗannan yaran suka saka mu ciki.
Wannan shine ake cewa wai dan itaciya mai jawa uwar shi jifa.
Ne jawo masa kin ga dai gashi. To amma babu komai.
Kai baka huta ba, ni din ma ban huta.
Eh, babu komai, ai haihuwa ce ta jawo. Haihuwa ce ta jawo mana, kuma wannan abu insha Allah inda ya faru Allah zai sa ya wuce.
Allah ya shirya mana su.
Amin, amin, amin.
Shirya mana su.
Wani littafi na yana nan a cikin durowa.
To.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshensa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me hakan yake nufi?
Idan baki ga hoton yaya Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani?
Ai gani ne kaman babu alaƙar haka.
Yaya ba zan so yaya Sadiq ba?
Ai ke da bakin makara.
Na makara?
Ƙwarai kuwa.
Ai ni ba zan taɓa makara ba har abada.
Wai wace ce wannan?
Ƙanwarki Anisa.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina.
Ni da mijin yayata.
Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo.
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace.
To laifin waye?
Waye farin cikin ki Anisa? Mijinki. What?
Ba gaskiya ba ne. Me yasa?
Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bin diddigi da kuma neman ganin baƙin uwarta shi kanta da halaka. Ni da mijin yayata.
Me yake faruwa ne Aisha?
Na shiga uku.
Haba Aisha.
Kuma burina dab yake da cika.
Matuƙar ta kusance ka, ni ce sila ajalinta.
Bai kamata ka sani ba.
Saboda me?
Ba na buƙatar su.
Bayan ga komai din na gani akan fuskar ki.
Wani irin al'amari ne haka mai mahimmanci?
Tabbas akwai wani abin da yake faruwa.
Ya za ki jefe ni da kalmar hauka?
Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne?
Saboda kawai na furta sirrin raina?
Ƙanwarki.
Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga.
Mahaukaciya.
Ni da mijin yayata.
Ba ta taɓa bari wata mace ta shigo gidan nan ba.
Ga ka ga ta nan. Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take?
Kai ma tunanin naka irin naka ne? Ki san me yake faɗa?
Na sani.
Sadiq ne fa.
Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Yasa!
Ko ta halin kaka.
Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada.
Me yasa?
Wannan yake damu ki ne?
Tabbas ta haukace.
Fita ce!
Ni da mijin yayata.
Ka sani, ni ma na sani.
Me yasa zaki ce haka Aisha? Duk abin da ka kasa ɓoyewa to lalle girman sa ya kai a jajanta. Wannan wace irin tambaya ce haka? Ta cika mahaukaciya.
Wai me ke damun ki ne Anisa? To hauka ne ke damu. Na shiga uku.
Mahaukaciya sha sha sha. Kar ki sake ki kai ni bango.
Ko ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya.
Me kike nufi?
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos. Ni da mijin yayata.
Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya.
Ba zan taɓa zama mijinki ba.
Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka.
To shi ya san me yake yi.
Tana da ciwon hauka ne?
Idan ban farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba.
Kuma kina kallon ta ne a matsayin hauka?
Da ki auri Sadiq na rantse da Allah gwara ki yawo tsirara.
Kun subscribe ku danna ƙararrawa a tashar suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri Ni da Mijin Yayata.
Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan. Ra'ayin ki da banza da ta ɗin banza.
Harisa kawai nake son gani tana ina.
Wanda ya bada umarni Usman Adam.
In dai bata janye hankalinta a jikin mijina ba, wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma za a yi ta ta ƙare.
Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Na yaba ƙoƙarinka sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda na amince da kai. Na buɗe maka zuciyata, ka shiga ka zauna a fadar.
Ban yi kasada ba da idanuwa na suka gane min cewa ke ce fitila da ke haske ni.
Ina fata yadda kaddara ta haɗa ni da kai, Allah ya saka ta raba ni da kai.
To ai ke sarauniya ce mai ƙarfin iko, mai dakaru da yawa, so kike na zo ban nemi izini ba, ai mun hukunci?
Kallon fuskar masoyi yana ƙara tasirin soyayya a cikin zuciya, haka masana zance suka ce.
Ka fahimci rayuwa a nan, shi san danka maka ragamar zuciyata.
Alƙawarin
Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi. Idan son ki kaddara ta ce, to zan karɓe ta hannun bibbiyu.
So tamkar madubi yake, idan ka tsaya a gabansa fuskar ka za ka gani. Abin da ka gani a cikin madubin nan shine kai. Dan girman Allah kar ki ci gaba da rura wutar da za ta tarwatsa zuciya. Dan Allah.
Kalisa, ina son ki ba da kin kasance Kalisa. Ina son ki ne domin kin zama dole a rayuwa. Ina son ki ne domin ke ce bugun numfashi. Kalisa. Allah Kalisa.
Me ya saka me ya haɗa ake faman nuna damuwa? Ƙaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa. Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa.